Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Fadar shugaban ƙasa Najeriya ta ce akwai fiye da ayyuka 40 manya wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ke yi a arewacin ƙasar. Mutane da dama ne suka ɓace bayan da wani kwale-kwale ya kife a jihar Taraba. Gwamnatin jihar Filato ta yi jana'izar binne mutane 27 da 'yan bindiga suka hallaka. Yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin jam'iyyar APC da su ruɓanya ƙoƙarinsu kan ayyukan da za su shafi al'ummar ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Asabar 1 ga watan Almuharram, wato Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin ƙasar da su gudanar da ayyuka da al'umma za su amfana. Tinubu ya yi wannan batu ne bayan raba arzikin ƙasa da aka yi, wanda ya ce zuwa yanzu tsakanin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi sun raba naira tiriliyan 11.195 cikin shekarar da muke ciki. Da yake ci gaba da bayani a taron majalisar zartarwa na jam'iyyar APC, Tinubu ya buƙaci gwamnonin jam'iyyar na APC masu ci da su ruɓanya ƙoƙarinsu domin ganin sun gabatar da ayyukan da jama'a za su amfana, musamman na ƙasa. A cewar sa, ya kamata su ƙara azama domin har yanzu 'yan Najeriya na kokawa akan halin rayuwa. Ya ce su ne gwamnoni da suka fi kusa da jama'a, don haka ya fi dacewa su tsara yadda ayyukan za su shafi mutane kai tsaye. Gwamnatin tarayya dai ta ce ta samu kuɗaɗen shiga da ya kai naira tiriliyan 14.27 tsakanin watan Janairu zuwa Yunin shekarar da muke ciki, wanda aka samu ƙarin kaso 43 da aka samu na naira tiriliyan 9.98 da aka samu a watanni huɗun farkon shekarar 2024 da ta gabata. Daga cikin waɗanda wato kuɗaɗen da aka raba daga watan Janairu zuwa Yuni da ya gabata, jihohi sun samu naira tiriliyan 6.492, yayin da ƙananan hukumomi suka samu naira tiriliyan 4.704, ita kuwa gwamnatin tarayya ta samu naira tiriliyan 6.034. Jimillar kuɗaɗen shigar da aka samu kuwa dai ya kama naira tiriliyan 27. Gwamnatin jihar Filato ta yi jana'izar binne mutane 27 da aka hallaka a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. An kashe mutanen ne a garin Tahos da ke ƙaramar hukumar Riyom a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai. Rahotanni sun ce 'yan bindigan sun kai harin ne a ranar 15 ga watan Yuni da muke ciki, inda suka kai harin, wato wanda harin ya yi silar mutuwar mutane 27. Ɓata garin sun kuma lalata gidaje da gonaki, sannan suka sace kayan abinci da sauran kayayyaki na miliyoyin kuɗaɗe. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya ziyarci wajen da lamarin ya faru, sannan ya alƙawarin shirya gangamin binne waɗanda aka kashe. Shi ma shugaban ƙaramar hukumar Riyom Mr. Satish ya koka kan yadda lamarin ya kasance na kisan gillar da aka yi wa mutanen. Sannan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen daƙile kashe-kashe da ke faruwa a jihar, musamman ƙaramar hukumar. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun sun kama, wato sun gano gawar wani matashi da aka sace wanda aka yi masa kisan gilla tare da cire wasu sassa na jikinsa.
An gano gawar yaron a ranar 23 ga watan Yuli da muke ciki, bayan da al'umma suka shaidawa jami'an 'yan sanda ganin gawar a wato bayan da aka cire wasu sassa na jikinta. Amina Abdurrahman Hassan na da ci gaban labarin.
Ana zargin wani a jihar Ogun da sace wani matashi tare da yi masa kisan gilla har ma da cire masa wasu ɓangarori a sassan jikinsa. An gano gawar yaron ne a ranar 23 ga watan Yuli shekarar 2025 bayan da al'ummar yankin suka shaidawa jami'an 'yan sandan ganin gawar yaron. Hukumar 'yan sanda a jihar Ogun ta ce ta tsananta bincike akan kisan gillar da aka yi wa yaron ɗan shekara 16 mai suna Lawan Wahab, wanda aka binciko gawar tasa a titin Igbile Ijebu da ke jihar. Yaron da aka sace yana zama a gurin kakarsa ne yayin da aka sami labarin ɓatan nashi daga gurin mahaifinsa Lawan Olumide. Mai magana da yawun 'yan sandan a jihar, Omolola Odutola, ce ta ce akwai wasu sassa da ba a gani a jikin yaron ba, wanda ya haɗa da kansa, zuciyarsa da kuma wasu ɓangarorin. Ana zargin waɗanda suka sace yaron 'yan ƙungiyar asiri ne. Bayan kammala bincike dangane da gangar jikin nasa, sun miƙa wa 'yan uwan mamacin kuma aka yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Yayin da jami'an ke ci gaba da gano waɗanda ke da hannu, wanda suka ce sun duƙufa don kama waɗanda suka yi aika-aikar. Amina Abdulrahman Hassan, labaran Matashiya.
To an gaida Amina. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayin ku kan labarai da shirye-shirye muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Wato haka kuma kuna da damar tallata hajar ku a shirye-shirye da labarai da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce akwai manyan ayyuka fiye da 40 da take gudanarwa a yankin arewacin ƙasar. Wannan dai na matsayin martani ga kalaman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi zargin gwamnatin tarayya ta tattare dukkanin ayyukan da take yi muhimmai a yankin kudancin Najeriya.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Sunday Dare a wata wallafa da ya yi ya ce akwai manyan ayyuka fiye da 40 wanda gwamnatin ke yi a yankin arewacin Najeriya. Haka kuma daga ciki sun shafi sufuri, noma, lafiya da kuma ɓangaren makamashi. Sanarwar ta ce akwai babbar hanyar Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja, sai kuma Sokoto zuwa Badagry, da kuma hanyar Kano zuwa Maiduguri da hanyar Dikwa zuwa Gamboru Ngala a jihar Borno. Haka kuma akwai aikin layin dogo daga Kano zuwa Maraɗi da ya lashe fiye da naira biliyan 100. Sannan akwai asibitoci a Zaria, Yobe da kuma asibitocin matakin farko sama da 1,000 da aka yi a sassa daban-daban na arewacin ƙasar. Daga ɓangaren makamashi kuwa akwai janyo wato aikin janyo iskar bututun iskar gas daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano, sai kuma tashar wuta ta Gwagwalada da tashar wutar samar wato da tashar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana ta Abiba a jihar Kaduna. Kwankwaso dai ya yi zargin gwamnatin da karkatar da manyan ayyuka zuwa kudancin ƙasar, wanda ya ƙalubalance su da cewar har yanzu an gaza kammala aikin Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja. Mutane da dama ne dai suka ɓace bayan da aka samu kifewar wani kwale-kwale a jihar Taraba. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Gassol ta jihar jiya Juma'a da daddare bayan wani ruwan sama mai yawa da aka yi. Rahotanni sun tabbatar da cewar an shafe fiye da sa'o'i 3 ana ruwan saman wanda ake zargin ya yi silar kifewar kwale-kwalen. Har zuwa lokacin da aka fara ceto wato aikin ceto mutanen dai ba a gano adadin yawansu ba. Rahotanni sun ce kwale-kwalen ya kife a daidai gadar Namnai wadda ta haɗa jihohin Taraba da Benue. Haka zalika 'yan kasuwa da al'umma na zirga-zirga a tsakanin, sai dai ana samun kifewar kwale-kwale lokaci zuwa lokaci. Wani farfesa mai suna John Ajayi da ya taɓa tsallake rijiya da baya a makon da ya gabata ya ce gadar dai babbar barazana ce ga rayuwar jama'a. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin biyan dukkanin basukan da wato da kamfanonin wutar lantarki ke bi tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu. Shugaba Bola Tinubu ya tabbatarwa da kamfanonin samar da wutar lantarki ta GenCos cewar gwamnatin tarayya za ta biya dukkanin basukan da suke bi wato da ke bin su bayan kammala cikakken bincike da kuma tantance adadin da ake kirarin ana bi. Tinubu ya bayyana haka ne yayin wani taro da wakilan ƙungiyar GenCos a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya ce dole ne a tabbatar da gaskiyar duk wani adadi da za a biya domin hakan ne zai zama ginshiƙi wajen haɓaka masana'antu da tattalin arzikin ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan makamashi Mr. Olube Hengen ta hanyar wato ta bayyana cewar gwamnati ta tantance bashi da ya kai naira tiriliyan 4 daga shekarar 2015 zuwa ƙarshen 2023, inda aka riga aka tabbatar da tiriliyan 1.8. Ta ce shugaban ƙasar ya amince da shirin fitar da takardar biyan bashin na naira tiriliyan 4 domin rage matsin lambar kuɗin da ake addabar wato bashin da ke addabar ɓangaren wutar lantarki, tare da jaddada cewar bashi da aka tantance aka tabbatar ne za a biya kaɗai. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya yaba wa jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce a ƙoƙarinsa wato a ƙarƙashin mulkinsa ne aka samu nasarori da suka haɗa da ƙaruwar kuɗin shiga daga naira tiriliyan 1 a shekarar 2023 zuwa naira tiriliyan 1.7 a shekarar 2024 da kuma ƙarin megawatt fiye da 700 ta hanyar shirin PPI. Manyan 'yan kasuwa irin su Tony Elumelu da Kola Adesina sun buƙaci gwamnatin tarayyar da ta hanzarta biyan bashin domin kaucewa rufewar masana'antu da durƙushewar ci gaban kasuwanci a Najeriya.
To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da kuma Amina Abdulrahman Hassan, Ummu Salama Murtala Muhammad, ina na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.